Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Lalle ilalla ejen ɗinmu da za su yi mana gadin akwatuna a tabbatar masu ilimi ne, masu wayewa.
Kun yi wa Kabiru Alasar Rum, yau gashi Allah yi. Kun yi wa Jobe, yau gashi abin da Allah ya yi wa Jobe.
Wake da shinkafa da mai da yaji mu muka umarni aka yi shi a Kano ta Kudu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tun bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a matsayin mutumin da ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, ya zama kuma shugaba mai jiran gado. Jam'iyyar PDP ta bayyana cewa bata aminta da wancan sakamako ba, har ta kai ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar ya jagoranci magoya bayansa zuwa ofishin hukumar zaɓen tare da nuna rashin amincewarsa ga wancan zaɓe. To sai da daidai lokacin da ya ɗau wannan mataki, ita kuwa jam'iyyar APC ita ma ta yunkura inda ta tattara magoya bayanta suka nufi ofishin hukumar zaɓen tare da tabbatar musu da cewa su kam sai san barka, domin kuwa zaɓen da aka yi an daɗe ma ba irinsa ba wajen inganci. Wannan dai rikici ne da zai ci gaba da faruwa, wanda masana suke ta bawa Alhaji Atiku Abubakar shawara cewa ya nufi gaban alkali domin tabbatar da gaskiyarsa da kuma abin da yake faɗa. To sai dai gabanin bayyana sa gaban kotun a nan Kano kuma jagoran Kwankwasiya ne kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ja tawaga zuwa ƙaramar hukumar Tudun Wada domin yin ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu a zaɓen da aka yi kuma aka yi zargin an yi kashe-kashe. Sanatan ya kai wannan ziyara ne domin lallasa al'umma wannan ƙaramar hukuma tare da tabbatar musu da cewa yana tare da su a kowane hali. Jim kaɗan bayan wannan ziyara ne mun jiyo muji sigan jingau na jam'iyyar NNPP na kira ga al'ummar Kano da su zaɓi jam'iyyar tasu ta NNPP.
Shi faɗan da ke kan jam'iyyar APC a ranar zaɓe da ƙuri'u za a yi, ƙuri'un na 'yan fansho wa'anda kwana da kwanaki, shekara da shekaru suka ɗanɗana kuɗarsu a hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan za a yi shi da 'yan tebura na kasuwar Kwari, sannan za a yi shi da 'yan kasuwar Ƙofar Wambai wa'anda aka yi musu abubuwa na ba daidai ba, kowa ya gani. Aka kawai za ka tashi da safe ka zo ka tarar ana gina maka rumfa a bakin shagonka. Sannan za a yi shi da mu iyayen yara wa'anda muka kai yaran mu makarantu aka kasa inganta harkar koyo da koyarwa. Sannan wannan za a yi shi tsakanin iyaye a gan wa'anda suka kai matansu asibiti domin su haihu, wa'anda aka kasa inganta wannan harkar. Ina mai ƙara tabbatarwa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cikar ƙuri'a za a dangwala, ba za ka yi gwamnan jihar Kano ba, domin talakawa sai sun gasa maka aya a hannu daidai da gwargwadon abin da kuka yi mana a siyasa.
To me zai hana ku bari lokaci ya halin sa ga misali?
Ina kira da ƴan uwana ƴan Adaidaita Sahu, musamman ƴan ƙaramar hukumar Birni. Kun ga inda aka dinga faɗuwa ana tashi, babu abin da za mu yi mu kwaci kanmu shine ranar zaɓen gwamnan nan mu fito mu zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai binjima Sarki Aliyu Daneji. Ina za ka siyasa in ji Zaradini. Wannan mutumin shine muke ganin cewa idan ka ɗauko Sarki Aliyu Daneji ka sa shi a majalisar jiha, ya fi Alhajin Babu gogewa, ya fi Alhajin Babu iya siyasa, ya fi Alhajin Babu taimakon mutane.
Ana ganin Alhajin Baban kamar yayi abin da shi
ba abin da yake da rabu da ni da magana Alhajin Babu, domin Alhajin Babu talakawa sai su bashe da kuka in ana faɗan magana.
ba shi ba ne ba matsalar ku ga misali a ƙaramar hukumar
Muji sigan jingau kenan na jam'iyyar NNPP. Shi kuwa Bashir Shata Kabo ya shigo ne yana dallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan Kano a jam'iyyar APC.
Kira ga dukkanin wanda yake son ya zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya tabbatar ya fito ya zaɓe shi. Babu wani mutumin da zai zo ya ringa mana barazana ko kuma ya ringa tunanin mu ba mu da wayo, ba mu san gwamnati ba, ba mu san rayuwa ba a jihar Kano. Tunda dai a baya mun ƙyale ku saboda wannan mun ɗauka takarar Rabi'u ta gaske ce, an rufa mai asiri, ya samu 'yan majalisu da wani sanata. To ya kamata ku gane cewar dimokuraɗiyya ake yi, dole ne a ƙyale mutane su zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna, kuma dole ne mutanenmu su fito su yi abin da suke so a wannan tsarin, domin babu wanda zai zo ya hana 'yan jam'iyyar APC. Muna da gwamnatin tarayya, kuma muna da gwamnatin tsakiya, kuma muna da Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, wanda a wannan satin ma zai zo ya gaisa da 'yan jihar Kano ya masu godiya inda muka samu matsala gyaggyara, a tabbatar an yi abubuwa. Da Nasiru Yusuf Gawuna shi talaka suke so.
Amma fa ana zargin fa ku ne kuke ƙoƙarin ku hana talakawan su yi zaɓe saboda wala'alla kuna hango rashin nasara.
Abin.
Da Malam Ibrahim Khalil ma ka jagoranci wannan 'yan takarar gwamnan suka yi a jihar Kano na wai za a kawo 'yan daba, ba mu ji daɗin. Dan me za a zo a ringa mana wannan zargi? Muna da gwamnati, mu ba mu masa zargi ba, su za su zo su ringa mana.
Wala Allah kalaman da kuke yi a baya wasu shugaban daga cikin jam'iyyar ku
Wannan abin da ake fa, Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce suna son jam'iyyar nan ta APC ta jihar Kano, suna son ta arewacin Najeriya, zai zo a zazzagaya a tabbata an gama shirya komai. Mai girma Nasiru Isuhu Gawuna, mu nema murna ka zama gwamnati.
Bashir Shata Kaba kenan, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin Kwamar Ahmad Dauda Lawan, tsohon SA na gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya shigo yana godiya ga al'ummar Kano da su baiwa APC haɗin kai tare da kira ga zaɓi Gawuna a matsayin gwamnan Kano.
Muna ƙara jan hankali da 'yan jam'iyyar APC da suke ƙananan hukumomi 44 da mazaɓa 484, kowa ya jajirce ranar zaɓe, a fito tun daga lokacin da za a fara zaɓe har lokacin da za a gama, a tabbatar an irga ƙuri'a a gaban kowa kuma an sanar, a tabbatar an bibiya ba a yi overvoting ba, a tabbatar kuma an bibiya ba a cuci jam'iyyar APC ba, domin a yadda rahoto yake faruwa a kowane lokaci muna ganin kamar mu ne gwamnati, amma waɗannan mutanen suna mana wayo. Kowane lokaci a sa ido a duk inda ake lungu da sako, a tabbatar an yi abin da ya kamata, ba don komai ba gudun kar a zo a ƙara shan mu basalla, domin kowa ya riga ya sani wannan ita ce damar ƙarshe wanda idan aka da kai zaɓe baka da gwamnatin jiha, to kamar akwai abubuwan da su gagare ka a wannan jihar. Duk da dai muna cikin murna mun samu gwamnatin tarayya, to ba abin da za mu ƙara yi sai dai mu ƙara zage dantse gudun tabbatarwa mun samu gwamnatin jihar Kano.
Batu ake ne ana zargin kamar jam'iyyar ku ta APC tana ƙoƙarin shigo da wasu daga wajen Kano domin zuwa su taya ta su ta zaɓe. Baka ganin kamar zargin akan ku ya ƙare ga misali?
Ai wannan kowa ya riga ya san cewa shi zargi ba tabbaci ba ne ba, kuma ita siyasa damun duk dan APC a ko ina ke dan APC ne. So dan duk waɗanda suke shigowa za ta iya wa 'yan Kano ne wanda suka je wani gurin don lokacin zaɓe za su shigo su zo su zaɓi abin da suke ganin ya dace. Muna ƙara kira ga jami'an tsaro su ci gaba da yin aikin su, muna godiya. Muna kuma kira da malaman zaɓe su ma su ci gaba da aikin su, domin ba abin da za mu ce musu sai godiya. Muna fatan jihar Kano dukkanin wanda zai zama mana alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Amma muna ƙara kira mu a gurin mu a matsayin mu na 'yan adam, muna ganin da Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakin sa Murtala Sule Garo su ne mutanen da in aka zaɓe su zama shugabannin jihar Kano za a tabbatar an yi abin da ya kamata.
To sai dai fitar Kwamar Ahmad Dauda Lawan muka samu bakuncin Bashir Shehu mai taimako a jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo yana bayyana cewa in dai nagarta ce a takarar gwamna to babu kamar Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf.
Sako ne nake so na riskar da shi musamman masoya Abba Gida Gida, 'yan jam'iyyar mu na NNPP. Na farko, duk matar da take so ta ci gaba a haihuwa kyauta, magani kyauta a asibiti, ta dangwala wa Abba Gida Guda ƙuri'a. Na biyu, sako ga matasa, duk mutumin da yake so ya tafi karatu Turai America, kasancewa karatun da mai girma injiniya Kwankwaso ya ɗaura, Abba ya ɗaura, ya zaɓi jam'iyyar NNPP. Sako na uku, muna gaya matasa da mata musamman a fito a kafa layi tun asubahi fara ƙarfe 4:30 a kafa layi dan a bawa Abba Gida Gida ƙuri'a. Wannan shine saƙon nake so na riskar a takaicen takaitawa. Dan haka ku shirya, bana ba inconclusive, bana ba ma magana shari'a, alƙalima sun haɗu sun tabbatar Abba ya ci zaɓe a jihar Kano 2023 da izinin Allah.
Su ma ɓangaren APC haka suke faɗa, su za su ci zaɓe.
Ina ai cikin su ya ɗori ruwa sai su nema a gishirin andiran, amma a wannan lokacin tun daga jami'an gwamnati zuwa ƙananan su, manyan su da gwarazan su, hankalin su ya tashi. Duk inda ka je Abba, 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 gidan inda zai Abba, Abba, Abba. Ka gode wa Allah, soyayya ta mutanen jihar Kano a bana za ta bayyana ƙarara. Abba kai ne gwamnan jihar Kano da izinin Allah. Don haka mun shirya, za mu jajirce, mu tsaya akwatin mu, a ƙirga, a tasa, mu raka, mu tabbatar Abba ya ci zaɓe. Wannan shine muke kira duk wani matashi mazawa himma ya tsaya akan aƙidar mu ta NNPP, Abba.
Bashir Shehu mai taimako kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Yakubu ɗan gawan Jingau a wani salo na komayya mun jiyo shi yana kira ga al'ummar Kano da su zaɓi Abba Gida Gida, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin ɗorawa akan ayyukan alkhairi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faro a baya.
Kira musamman ga al'ummar jihar Kano da ranar zaɓe, zaɓen gwamna da ɗan majalisar jiha da za a yi, mu fito kwanmu ta kwarkwata mu zaɓi Abba Gida Gida, Abba lungu lungu, Abba sako sako, Abba guri guri. Dalilai na kuwa da nake roƙon al'umma shine idan Allah subhanahu wata'ala ya ba Abba matsayin zababben gwamnan jihar Kano, al'umma na ƙasa da na sama da kowa ma zai mora gwamnati kuma zai san ana gwamnati, musamman ciyar da yara makaranta, kai 'ya'yanmu ƙasashen waje, ɗinka uniform, ba da jari, auren zaurawa, abubuwa na alheri wanda a gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi ire-irensu a jihar Kano, kuma wannan ce ta sa har yau har gobe ko an ki ko an so ake Kwankwasiya a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya. Ina roƙon iyayenmu mata da iyayenmu maza, babba da yaro, tsoho da tsohuwa, mu fito.
To mu kasa mu tsare mu tabbatar da cewa mun zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi, mai alamar alheri, a ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mu tabbatar da cewa mun zaɓi Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Saboda wannan abubuwa da na yi hange, na shigo tafiyar nan fi sabilillahi, na shigo tafiyar nan dan Allah. Kowa san tafiyar Kwankwasiya ba kayan aiki ake bawa ba, duk wanda zai je fi sabilillahi. Allah mun yi domin al'umma. Allah ka duba wannan shigowar da muka yi, ka ba mu nasara. Abba Kabiru Yusuf ya zama zababben gwamnan jihar Kano, alfarmar Sayyidina Muhammadin Rasulullahi. Al'ummar jihar Kano za su fito zaɓa Abba Gida Gida, za su kaɗa masa ƙuri'a, kuma Allah zai yi Allah nasa, Allah zai tabbatar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano bijahi Rasulullahi.
Yakubu Ɗangawan Jingau kenan mai rajin ganin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna a nan Kano. To sai dai a gurin kallabi tsakanin rawuna, Mariya Aliyu Darmanawa kuwa ta shigo ne tana kira da a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da Honorable Habu PA a majalisar jiha a Tarauni.
In yi wa Allah godiya akan cin zaɓe da muka yi na Ahmad Bola Tinubu. Sannan kuma wannan Asabar ɗin da izinin Allah ita ma za mu ci zaɓe, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai ci zaɓe, sannan kuma Habu Zakar PA zai ci zaɓensa a Tarauni insha Allahu, saboda abubuwan da Habu Zakar PA yake mana a Tarauni mun gode masa. Wallahi babu wanda aka yi cikakken ɗan siyasa wanda ya san mutane, ya san 'yan jam'iyya, yake haɗa kansu a Tarauni kamar Habu Zakar PA. Saboda haka mata da maza, tsofaffi, yara, a fito a yi rubduƙun ƙuri'a akan Habu Zakar PA da Dr. Yusuf Nasir Gawuna.
Amma shi yasa kenan kuka tattara gaba ɗaya ku 'yan jam'iyyar kuka kada ɗan majalisar ku na tarayya?
Wallahi tallahi wannan duk ƙazafi ne, domin mu yanda muke ƙauna Hafizu Kawu, irin ayyukan da yake mana a cikin Tarauni mun ji baƙin ciki, amma da izinin
Amma fa an ce, amma fa wai zargi ya yawaita cewa ku 'yan jam'iyyar ku ne kuka yi wannan antifati.
Dan Allah ka rabu da su, mu kujerar nan tamu da izinin Allah sai mun karɓe ta. Hafizu Kawu bai faɗi ba, wallahi in an ce Hafizu Kawu ne ya faɗi, 'yan Tarauni ne suka faɗi ba Hafizu Kawu ba. Saboda haka Habu Zakar PA shi muke yi, a fito a zaɓi Habu Zakar PA a rubdugun ƙuri'a. Mun gaya muku zai ɗora aikin da Hafizu Kawu yake yi, zai ci gaba da nasa ayyuka, saboda Habu Zakar PA shine makanikan Tarauni.
Mariya Aliyu Darmanawa kenan ta jam'iyyar APC. Muleka yankin Kano ta Kudu, ƙaramar hukumar Bunkure, da muka samu bakoncin Umar Mai Rice, wanda shi ma ya shigo na tallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da ɗan takarar jiha na ƙaramar hukumar Bunkure.
Lokaci yayi, magana muke gaba ɗaya rankwacikwam jihar Kano ta Baba Ganduje ce kuma ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma Asabar mai zuwa muna kira gaba ɗaya matasan jihar Kano 44 local government, kowa ya ɗauko katin zaɓen sa ya hawo keken nan da ba ƙararrawa ba birki, babu inda za mu yi birki sai gindin akwati mu dangwala Gawuna Garo ƙuri'an mu. Ƙaramar hukumar Bunkure, ku zaɓi Ubashe. Ubashe shine kwafin uba mai shanu, domin yayi duniya ta shaida.
Amma wai kun san da jam'iyyar APC kuka je kuka yi wato wake da shinkafa a zaɓen da ya gabata?
Wake da shinkafa da mai da yaji mu muka umarni aka yi shi a Kano ta Kudu, amma yanzu baka ga 'yan Kano ta Kudu kowa ya shaki iskar 'yanci ba. Yanzu da haka nake jibeni tumurmur luwai-luwai ne sai shaki. Magana muke yi, cancanta muke cewa, dama ta muka yi a zaɓi cancanta, yau kuma Gawuna ya fi kowane ɗan takara cancanta in dai a jihar Kano ne. Don haka muna kira matan jihar Kano 44 local government, umarni daga Alhaji Umar Mai Rai, a fito a zazzaga Dr. Nasiru Isuhu Gawuna ƙuri'a ƙaramar hukumar Bunkure kafin ƙarfe 11. Nake so ku tabbatar mun Ubashi ya ci ƙuri'a.
Umar Mai Rais kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Najashi M Sale Karwai mun jo shi ne yana tallata nagartar ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Bunkure a jam'iyyar APC.
Kamar yadda muka mika masa a zaɓen shugaban ƙasa i ba mu nasara, haka za mu kuma mika masa a zaɓen gwamna. Mun tabbata zai ƙara ba mu nasara da yardar Allah, domin na tabbata mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Murtala Sule Garo alkhairi ne ga jihar Kano. Haka zalika idan ka ɗauki Alhaji Ubashi a ƙaramar hukumar Bunkure, alkhairi ne ga ƙaramar hukumar Bunkure, domin mun ga alkhairin da Alhaji Uba Mai Shanu yake mana na taimakawa al'umma. Alhaji Uba Mai Shanu shine zai kira ka kana ƙasa, yi maka waya, ice meye matsala, mu gaya masa. Wannan nake kira ga mai girma Dr. Mariya Bunkure, kwamishiniya, ya kamata ki duba cewa kin ga dai abin da ya faru a zaɓen nan. Mu da muke ƙasa na ƙauyukan, wallahi tallahi mu ne masoya na APC, kuma muna nan, kuma mun ba kowa ya ga zaɓen da muka yi. Saboda haka da wannan nake kira, ita siyasa dubawa ne, duk inda kake da majority dole ka duba, kuma ke yar Bunkure ce, kuma ko ina naki ne. Saboda haka ina kira ga kwamishiniya da a tsaya a gyara, lokaci bai kure ba. Mu kuma gyara muke fata, duk.
Inda muka ga wani abu ba daidai ba za mu ce a gyara. Ita ce siyasa. Mu in mun ga wani abu za mu ce a gyara. Haka muke ga mai girma Abdurra'u, kuma yana gyara, kuma alhamdulillah Abdurra'u shine a barkun, shine a Bunkure, shine a karwan kwari kuma, domin ko ina na sani. Saboda haka da wannan nake kira ga mutane na karamar hukumar Bunkure, mu tabbatar mun tsaya mun zaɓi Alhaji Ubashi. Kar mu sake mu zaɓi shugaban da ba zai zauna a yankin mu ba, domin mu a Bunkure ba 'yan koyon siyasa bane, 'yan gargajiyar ta ne. Saboda haka muna miƙa godiyar mu ƙwarai da gaske ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bisa dattijantaka da yake nuna a wannan tafiya, kuma insha Allahu wanda ma ba dan APC ba sai ya zo ya zaɓi Gawuna Garo.
Fitar da Jashi M Sale Karwa yake da wuya muka samu bakuncin Habibu Indabawa mai yangu-yanguna Kwankwasiya, wanda ya shigo yana kira ga shugabancin jam'iyyar NNPP cewa akwai wasu matakai da ya kamata a ce an ɗauka, musamman ma a ranar zaɓen gwamna.
Ina kira ga uwar jam'iyyarmu ta jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, lalle ilalla ejen ɗinmu da za su yi mana gadin akwatuna a tabbatar masu ilimi ne, masu wayewa, yanda saboda akwai wasu dukunkune da aka rurrufo fura da fatar akuya wanda Allah ya tona asirin nan mun samu labari. Lalle ilalla ejen ɗin mai sa ido akan BVAS. BVAS ɗin nan yayin da za a fara zaɓe a tabbatar an duba an tabbatar zero take. Na biyu kuma ita wannan BVAS ɗin kada ana cikin yin tantance al'umma kawai a ce ta ɗauke za a fita aje a gyara, da haka a sa ido sosai. Sannan na biyu, ejen ɗinmu ya tabbatar idan aka gama zaɓe a lokacin nan za a tsaya ƙirga ƙuri'a, in an ƙirga an faɗi result an rubuta, a ɗauke shi a BVAS a tabbatar an yi watan wannan result ɗin akan BVAS. Sannan kuma returning officer a wannan mazaɓar ya karanta kowane result ya faɗa. Sannan na biyu, a lokacin da ake kaɗa ƙuri'a kar ejen ɗinmu ya yadda a yi rigima da shi. Sannan na uku shine maganar a sa ido ejen ɗinmu, maganar rago ejen a lura da su sosai, za a iya siye wasu su zo da ballot paper a ajiwunsu an dangwala ta dan su saka a cikin akwatunan mu. Lalle ilalla akwatunan mu a tabbatar akwai wakilai da za su ringa sa ido. Duk mutumin da aka yago ballot paper guda biyu domin zaɓen gwamna da dan majalisar jiha a tabbatar su ya saka iyaka su, a sa ido sosai. A jihar Kano ba za mu yarda da magudin zaɓe ba, saboda akwai wannan alfarma ta idan mutum ba zai iya yin zaɓe ba agent ɗin sai je nuna masa. To ko agent ne zai je ya nuna, ku sa ido dan wani ya tafi zai raka mace a saka ƙuri'a a akwati zai iya tafiya da wata ya zira. Ku sa ido sosai.
Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya kenan. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka samu bakuncin Honorable Ɗahiru Mai Wuddadu, wanda ya shigo yana kalubalantar shugabancin APC bisa rashin ganin ayyukan alkhairi da AA Zaura yayi.
Tun da AA Zaura yake hidima a cikin jam'iyyar APC, da duk ɗawainiyar da yake a cikin jam'iyyar APC, da duk irin yadda yake ba wa al'umma gudunmawa, baka taɓa ganin waɗanda aka ɗauka a matsayin SSA da SA na gwamna, musamman waɗanda suke harkar social media ko waɗanda suke a wasu ɓangarori, sun fito suna yaba ma AA Zaura akan irin aikin da yake yi. Amma yau sai wani abin yake ban mamaki, wai Alasan Ado Doguwa duk da irin zargin da ake masa, amma yau wai sai ake ɗaukan Alasan Ado Doguwa suna yin posting ɗin shi, suna masa kirari, kuma suna cewa hassada ga mai rabo da wane ne. Kaga ashe iyayen gidansu ne ba sa tare da AA Zaura, shi isa ba sa yaba ma AA Zaura akan aikin alkhairin da yake yi. To amma abin kun kasa ganewa, an yi wa mai girma Kawu Sumaila irin wannan kiyayyar, yau gashi Allah subhanahu ta'ala ya mai da shi sanatan Kano ta Kudu. An yi wa Abdulmumin Jibrin Kofa irin wannan kiyayyar, yau gashi Allah ya da shi kujerarsa Tereb, wanda a wancan baya a kakar zaɓe kuka tumɓuke shi da ƙarfin ku, kuna ganin kamar ku kuke yi. Kun yi wa Kabiru Alhassan Rurum, yau gashi Allah yi. Kun yi wa Jobe, yau gashi abin da Allah ya yi wa Jobe. Haka haka in kuka ɗauko, to haka Allah zai ma Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim Zaura, ko da sa hannunku ko ba sa hannunku, kuma kuna kallo.
Honorable Ɗahiru Mai Wuddadi kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Awali Isa Ahmad ya shigo yana kira da amara APC baya a zaɓen da ke tafi.
Al'umma maza da mata waɗanda suke mara baya a wannan tafiya ta mai girma ɗan majalisar tarayya da wannan tafiya ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagoranci na gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan takarkarunmu na gwamna Alhaji Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma kwamanda wanda aka fi sani da Faya Murtala Sule Garo. Ga mu kuma ga shugaba mai girma Honorable Dr. Kwamar Aminu Suleiman Goro. Kuma abin jin daɗi, in muka kalli mai girma Honorable Dr. Kwamar Aminu Suleiman Goro, za mu ƙara jin wani ƙwarin gwiwa, saboda yayin da kaga jagora, kaga kwamanda, ka gan shi da gargar da shi, ka gan shi car, ba wani tashi hankali, ba wani abu na kansa. To wannan yana nuna mana cewar kowa fa ya tsaya da kafafunsa, kowa ya daura ɗamara, kowa ya ƙara jajircewa, kuma babu sanyin gwiwa. Aiki ga mai kare ka. Matasa, ga shugaban matasa Honorable Dr. Kwamar Aminu Suleiman Goro a gaban.
Awwal Isa Ahmad kenan na jam'iyyar APC. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP a wannan karan, mu je karamar hukumar Dawakin Kudu, wanda muka samu bakoncin Muttaka Muhammad Dawakin Kudun, wanda yake a matsayin sakataren ƙungiyar Tamburawa Political Movement, wanda ya shigo yana taya murna ga NNPP tare da sake kira da jama'a su fito a mara mata baya.
Na zo ne a madadin wannan ƙungiya domin taya murna ga zababben dan majalisar tarayya na Dawakin Kudu da Warawa, barista masanin shari'a MD Hassan. Sannan muna amfani da wannan dama wajen miƙa godiyarmu ga daukacin al'ummar mazaɓar Tamburawa bisa fitowa da suka yi suka zaɓi jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa a zaɓen da ya gabata. Muna sake kira ga wannan al'umma da su sake fitowa su zaɓi Abba Gida Gida a matsayin gwamna, sannan su zaɓi Abba Makama a matsayin ɗan majalisar jiha wanda zai wakilci a Dawakin Kudu a majalisar jiha. Da wannan muke miƙa godiyarmu ga dukkanin jagorori na tafiyar Kwankwasiya a mazaɓar Tamburawa bisa jajircewa da suka yi wajen ganin wannan jam'iyya ta yi nasara, musamman Aisha Halliru Tamburawa, wacce ita ce ex officio ta Kano State kuma shugabar ƙungiyar mata 'yan dangwale ta jihar Kano baki ɗaya, da Honorable Jamilu Aminu Tamburawa, wanda shine coordinator support group na Dawakin Kudu na jam'iyyar NNPP kuma shugaban wannan ƙungiya ta Tamburawa Political Movement, da sauran jagorori irin su Honorable Galba Awalu da jagorancin jam'iyya na wannan mazaɓa. Bayan haka muna kira da mata iyayenmu da suke gida da su yi hankali da wasu mutane da suke zuwa suna yaudarar su, suna raba musu taliya da sabulu don su zaɓi waɗannan can mutane da ba su cancanta ba. Sani cewa waɗannan mutane da sun cancanta ba sai sun ba da wani abu za su zaɓe su ba. Duk abin da suka ba su raban su ne su karɓa, amma su zaɓi cancanta, su zaɓi Abba Gida Gida ko don inganta ilimin jihar Kano a wannan jihar tamu mai albarka.
Muttaka Muhammad Dawakin Kudu kenan, sakataren ƙungiyar Tamburawa Political Movement. Muleka jam'iyyar ADC da shehin malami Malam Ibrahim Khalil ke mata takara. Da wannan gaba muka jiyo shehin malamin, wato Ashek Malam Ibrahim Khalil, mai neman al'ummar Kano su sahale masa ya jagorance su, wanda muka ji shi yana wasu jawabai yayin wani taro da mabiya baya a jam'iyyar tasa.
Amma ni abin da nake so bishara zan muku cewa nasarar da za mu yi takwaci. Kuma kowannen ku zai zo a ce in an zo aiki a lokacin gwamnatinsa a ce yana da ruwa da tsaki ya san da shi, amma ku haɗa da addu'a. Dole ku koma ga Allah, babu da sama da Allah. Mu uban ɗakin mu shine Allah. Amma abun koyin mu, jagoran mu shine Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Amma abokan tafiyar ku al'umma ku ne shugaban. Daga muna fata kowannen ku ya zage dan ya sani nasarar nan tasa ce kuma alherin nan nasa ne, domin burin mu shine ba ka zo a yi nasara a jifar da kai ba, a zo za a yi wani abu a karamar hukumar ka baka ba san ana yi ba. A lallai ya zama da cewa eh za a yi kaza a karamar hukumar ka, a gaya maka ka zo da kai za a haɗu a yi domin aikin ka. Kuma ni abin da ya ƙara ba ni ƙarfin gwiwa da na zaga ƙananan hukumomi daga irin zaluncin da aka yi wa ƙananan hukumomi da musibar da suke ciki, na wannan ya ba da ƙarfin gwiwar da ba abin da nake jin da ban can ba da.
Allahu Akbar.
Shehin malami Akarama Kalla Malam Ibrahim Khalil, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC. Shi ma dai Ibrahim ɗan Adandan, wanda ya shigo yana taya murna ga NNPP tare da sake kira da jama'a su fito a mara mata baya.
Mika godiya ta ga al'ummar karamar hukumar birnin Kano da kewaye, wato municipal, bisa fitowa da suka yi suka jajirce suka zaɓi Injiniya Sagir domin ya wakilci wannan karamar hukuma a majalisar tarayya ta ƙasa. Hakika wannan zaɓi da suka yi na Injiniya Sagir sun yi zaɓi na gari, wanda kowa ya san Injiniya Sagir mutum ne wanda tun kafin ma wannan matsayi mai hidimta wa jama'a da ajihunsa, to ballantana kuma wannan dama ta zo ta samu. Don haka nake taya mu murna, nake kuma a madadin dukkan 'yan jam'iyyar NPP na Zaitawa nake mika godiyar mu ga ragowar mazaɓu guda 12 na Kano Municipal bisa fitowa da jajircewa da suka zaɓi wannan bawan Allah. Kuma ina mai tabbatar musu cewa insha Allah ba za su yi nadama ba, za su ga irin abubuwa na alkhairi da zai da su na harkar ilimi, harkar lafiya, harkar ruwan sha da dukkan mu'amaloli na taimaka al'umma. Sannan kuma shi Injiniya Sagir, kowa kamar yadda na faɗa ya san shi mutum ne mai taimako, mai lura da al'amuran jama'a, wanda ya tun a yanzu ba ya fara nunawa. Wannan gobara ta samu 'yan omu na kasuwar Kurmi, ya je ya jajanta musu kuma ya ba su taimako iya abin da zai taimaka musu na rage raɗaɗi, domin ba za a iya mai musu abin da suka rasa ba. Su kuma ina miƙa jajen mu gare su, Ubangiji Allah mai musu da alkhairi, su ɗauka wannan jarabawa ce.
Gashi an kammala wancan zaɓe da kake magana na 25 ga wata, ga kuma na 11 ga wata ana tunkara, wani shiri?
Allah shine mai shiri, mu kuma.
Kuma muna iya namu mu ma. Kira kawai zan yi ga al'umma cewa to su fito su sake jajircewa su zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf domin zama gwamnan jihar Kano, domin zaɓin su shine zai ba wannan 'yan majalisa damar kawo ayyuka na alkhairi.
Wanda kuma fitar Ibrahim ɗan Adandan ke da wuya muka samu bakuncin jagabar yafa jan mayafi na amana a jam'iyyar NNPP, Honorable Hajiya Ayin Jafaru Fage, wacce ta shigo tana kira da a yi zaɓe cikin doka da oda, tare kuma da wasu ba da shawarwari ga shugabannin jam'iyyar tasu ta NNPP.
Kira ga ejen namu na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ko a gidan aljanna da kayan marmari. Ko kula, kar ku yadda da wani ejen na kowace irin jam'iyya ce, kar ku yadda, saboda wannan mutanen tsintsiya tana nan a cikin gida. Duk inda suka zo su ba mutane ƙuri'u don a yi inconclusive, sun san ba su da kowa, ba su da jama'a. Yan Kano sun yanke musu hukunci, ba za su yafe musu ba, dole ne sai sun yi musu ritaya a siyasa. Saboda haka kuma ku kula da mutane. Ina kira ga commissioner of police, jami'an tsaro da kowa da kowa, ku kula, ku sa ido, duk wanda zai tada rigima a wajen zaɓe a danƙe shi, a kama shi. Kuma ina kira ga IG na ƙasa, wannan faɗin da za a yi mana a ɗauko wani wanda bai dace ba ake so a ɗauko shi a dawo da shi jihar Kano. An ga wancan commissioner of police a Kano ya yi abin arziki, mun yi zaɓe lafiya, mun gaba lafiya. Abin da aka yi kuskure a cikinsa, jami'an tsaro sun yi iya daidai kwarkwadin su, shine za a ɗauko wancan a ɗauko a kawo mana. To muna kira ga IG na ƙasa, so muke a zaɓe lafiya a gama lafiya. An ebo mana bakin haure masu kayan sinke, masu kayan aski, mutane marasa daraja, an ɗebo su an kasu jihar Kano. Jama'a ku lura, a sa ido local gamman 44. Idan an ga mutanen da ba su dace ba, a gaya wa jami'an tsaro. Idan an ga ana kushin kushin, ana haɗa wani gurub gurub, a gaya wa jami'an tsaro. Saboda haka za mu yi zaɓe lafiya a jihar Kano, za mu gama lafiya.
Hajiya Ayin Jafaru Fage kenan, lakabin jagabar yafa jan mayafi na amana a Kwankwasiya, wacce kuma da ita ce shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kafin mai sallama muna mika saƙon ta'aziyya ga abokin mu'amalar wannan shiri, wato Abubakar Jaja, bisa rasuwar mahaifinsa, da fatan Allah ya ji kansa ya kuma ba da haƙurin jure wannan rashi. To a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.